Barakatuhu. To daga cikin matsalolin da maza da dama suke fama da shi akwai matsalan low sperm count. Idan aka ce low sperm count shine matsala ne wanda ya shafi ruwan maniyyin namiji, wanda kuma shi yana da alaƙa da matsaloli kamar guda uku. Na farko, ana iya samun ruwan maniyyin namiji bayi da ƙarfi sosai, bayi da ƙarfi, domin kuwa akwai yanayin ƙarfin zuwan ruwan maniyyin namiji wanda yake yi, wanda bugawan shi yayin da namiji zai fitar da ruwan maniyyi ya zamana ya zubo da ƙarfi, ya zo a guje kenan, ko kuma ya zo da ƙarfi, yawwa, speed ɗin shi kenan ko speed ɗin sperm ɗin kenan. Idan aka samu rashin wannan ko kuma rashin yawan shi, ma'ana bai da wani wadataccen yawa wanda za a ce yanzu wannan yana da yawan da namiji zai iya biya mace buƙata da shi, ko kuma ya zamana ba shi da kyau kwata-kwata. Waɗannan matsalolin suna da alaƙa da rashin haihuwa na matsalolin maza, ko rashin wadataccen ruwan maniyyi, ko rashin zuwan shi da gudu da kyau, ko kuma rashin kyan shi. Waɗannan matsaloli guda uku. Yawwa, to maza da dama suna fama da irin wannan matsalolin. Ko da mutum yana da aure, sai ka ga wannan matsalar low sperm count ɗin, ko kuma low speed of the sperm ɗin, ko kuma low sperm quality. Waɗannan matsalolin za ka ga suna da alaƙa da wannan, wanda kuma da yawa wasu sanyi ne yake kawowa, wasu kuma dama rashin amfani da abubuwa wanda suke inganta lafiya, wanda suke ƙara ruwan maniyyi, shi ne yake haddasa musu irin wannan matsalolin. To insha Allahu ga wannan hanya da za ku iya amfani da ita, wadda in Allah ya yarda in dai kawai an yi amfani da ita za a samu waraka a wannan matsala ɗin. Low sperm count, low speed of the sperm, low sperm quality. Waɗannan matsalolin in Allah ya so ya yarda in dai mutum ya yi amfani da su zai samu waraka a wannan matsala ɗin. Amma idan mutum yana da matsalar infection, ya kamata a ce ya fara magance matsalar sanyi. Sanyi yana da alamomi daban-daban kamar zafin fitsari, yawan fitsari, ƙaiƙayin gaba, ƙurajen gaba, ƙanƙancewar gaba, ka gabanka ya koma ciki, ko rashin sha'awa ma kwata-kwata. Wani lokacin yana da alaƙa da matsalan ƙaiƙayin ido, ko kuma idan ido yana ruwa, ƙaiƙayin jiki. Yana da matsaloli, yana da hanyoyi da yawa da ake iya gane cewa, akwai hanyoyi da yawa da ake iya gane cewa namiji yana ɗauke da matsalar sanyi ko kuma mace tana ɗauke da matsalar sanyi. Kuma idan matsala ta rashin haihuwa ce, ana so ya zama namiji ya bincika lafiyan shi, ya tabbatar cewa lafiyan shi ƙalau. Mace ma ana so ta bincika lafiyanta, tana al'ada duk wata, duk wasu alamomi na sanyi ba ta tare da su, ko kuma wasu abubuwa wanda a jikinta tana jin su, wanda wannan abubuwan da ba haka take ba. To duk yana buƙatar wannan binciken. Sannan shi ma namiji yana buƙatar wannan binciken domin a tabbatar farko lafiyan su ƙalau tukunna, sai a ɗora su akan magani ko kuma a ba su shawarwarin da za su yi amfani da su. To insha Allah a wannan bidiyon dai yanda za a yi amfani da aya domin a gyara sperm. Matsalar low sperm content ne, matsalar low sperm count ne, matsalar low sperm quality ne, insha Allah duk za a samu waraka idan aka yi amfani da wannan aya ce da kuke gani, Teganut.
Assalamu alaikum ‘yan uwana mata.
Ina masu fama da ciwon nan mai naci kamar talauci?
Wato infection, ciwon sanyi.
Ciwon sanyi.
Bani lokacin ku kaɗan ku saurari wannan bidiyon nawa.
In dai matsalar ki tana ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da zan lissafa: fitar farin ruwa mai kamar dusa ko majina, ƙurajen gaba,
Ciwon mara, ƙaiƙayin gaba, har ma da magance wasu cututtukan domin kare lafiyar mahaifa. Duk wannan maganin yana magance wannan abubuwan da na lissafa. Ne kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na ambata a baya, to ki yi amfani da wannan maganin. Za a iya samun wannan maganin a cibiyar Kazimiya Islamic Center, ko kuma ku kira waɗannan lambobin domin ƙarin bayani.
Wannan aya ce Teganut da kuke gani wanda mutum zai iya amfani da ita. Kuma idan mutum ma bai samu wannan ba, akwai haɗaɗɗun magunguna wanda muka tanade su domin maza da suke fama da matsaloli, ko matsalolin sanyi ne, ko kuma matsalolin ƙanƙancewar gaba ne, ko kuma matsalolin saurin kawowa ne, rashin sha'awa, rashin kuzari, ko kuma rashin kyan sperm, ruwan maniyyin namiji. Duka insha Allah akwai wannan magungunan, ko kuma matsalar rashin ni'ima, ko kuma rashin sha'awa ga mata kenan, ko kuma rashin gamsarwa. Duka insha Allah mutum in ya mana magana zai samu magungunan su ingantattu wanda kuma ba su da illa kamar wanda suka sani. Mukan kawo abubuwa wanda za ku amfana da kanku, kuma idan mutum yana da dama yakan iya karɓar magunguna daga wajenmu domin ya samu ya dace insha Allah. To dai wannan aya ce idan mutum yana fama da matsalar wannan low sperm count, low sperm quality, har mace za ta iya amfani da wannan, yana ƙara ni'ima idan mace ta yi amfani da shi. Idan ka samu aya ko kika samu aya, za ki daka ta tai gari ko a niƙa ta tai gari. In aka niƙa ta tai gari, sai a samu babban cokali, babban cokali sai a ɗebi cokali 3, babban cokali cokali 3, babban cokali cokali 3. Wannan da kuke gani lita 1 ce, to ana samun rabin lita. Idan aka samu rabin lita, Ruwa kamar rabin lita, aka samu babban cokali na garin aya, aka niƙa ta ta yi gari, aka ɗibi babban cokali guda uku, 3 tablespoon. Akwai bambanci da tablespoon da teaspoon. Teaspoon shine wanda ake shan shayi, tablespoon shine wanda ake cin abinci da shi. To babban cokali tablespoon, aka samu babban cokali shine za a ɗiba guda uku, sai a zuba a ruwa kamar rabin lita. Aka zuba shi a ruwa kamar rabin lita, shine za a raba ruwan nan a sha da safe, a sha da rana, a sha da daddare. Wannan shine za a sha sau uku a rana ruwan, da safe, da rana, da daddare. Su aya cokali uku, babban cokali, a samu ruwa kamar lita 1, a raba ruwan, a sha da safe, a sha da rana, a sha da daddare. Wannan za ka sha shi ne tsawon sati 1 zuwa sati 2. Insha Allahu duk matsalan low sperm count, low sperm speed, low sperm quality duka za a rabu da ita cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta ku yi like, ku share domin wasu su amfana.